بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار العقول بنور القرآن وأزال عنها غشاها. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير البرية وأزكاها، سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا بقرآن كشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، ومن اهتدى بهداه سار في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديه وتمادى في غيه انتهى في ظلام الليل إذا يغشاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi ya sake kaddara haɗuwanmu a wannan waje, wannan masallaci na Usman bin Affan a anguwar Zango, a wannan yini na 6 ga wata na 6, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya yi daidai ga 9 ga watan 1 shekara ta 2022. A wannan waje mai tarin albarka, cikin tsarin karatu da muke gabatarwa duk bayan wata, wata bayan wata muke bi waje zuwa waje muna gabatar da wannan nasiha. Sai dai abin da zai bada mamaki shine watan ya zama kamar sati. Wai wata 3 ake yi a komo waje ko fiye da haka, amma da ikon Allah sai ka ga idan aka ce za a wata ya kewayo, kamar dai sati guda ɗaya. To muna godewa Allah Subhanahu wata'ala ala kulli hal. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya taimake mu wajen bauta mai cikin kwanakanmu da suka mana saura. Hakika 'yan uwa, in wannan abu yana nuna wani abu, yana nuna mana cewa duniya mu ta kusa ƙarewa. In za mu shirya, mu shirya, in kuma ba za mu shirya ba ma, mu sani cewa ita dai abin da Allah ya rubuta mata za ta yi. Kwanakai ko watanni da Allah Subhanahu wata'ala ya rubuta ma duniyar, bakin abin da za ta yi kenan, kuma shi kenan a koma ga Allah Subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa, a yau wannan yini namu, cikin wa'azi da ake na mata, taken nasihan mu shine mahimmancin koyon addini, mahimmancin sanin addini a cikin rayuwar musulmi. Yana da mahimmanci sosai kowa daga cikinmu ya san addini shi, sabida Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya cewa babban guzuri da za mu yi mu bi kiyama mu haɗu da shi domin mu sha lamin lafiya shine jin tsoron shi. Allah yana cewa tazawwadu.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولو الألباب.
Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wa tazawwadu, ku yi guzuri, ku yi guzuri, saboda mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah. Ku yi guzuri, ku yi guzuri. Mai bulaguro ana son shi yi guzuri. Mu duka masu bulaguro ne. To Allah ya ce mu yi guzuri. Mafi alkhairin guzuri da za mu yi shine jin tsoron Allah. Allah ya ce sannan ku ji tsorona ya ku masu hankali. To ba yanda za a yi kuma bawa ya ji tsoron Allah Ya samu wannan babban guzuri sai da ilimi na shari'a. Ilimi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan ilimi ne musulmi zai san wani haƙƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mai. Da wannan ilimin ne musulmi zai san irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai tanadi na ni'ima idan ya bi shi. Yana daga cikin rabauta ta bawa musulmi ya rabauta duniya da lahira, ya zama mutum ne wanda ya fahimci addinin shi. Bayan ya fahimta ta ga hanyar ilimi, kuma ya zama mai aiki ne da ilimin shi. Yana ya fahimta, ya karanta, yana aiki, kuma ya zama yana kiran ‘yan uwan shi, kira na su ma su fahimta, kuma ya yi fi sabilillahi. Mutum ya yi ilimi, ya yi aiki da ilimi, kuma ya kirayi mutane akan wannan ilimi nashi. A cikin wannan ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din." Duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, Allah yana sanar da shi ilimi na addini. Kiran duk wanda ya samu ilimi na addini, Allah yana son shi da alkhairi. Kuma duk wanda ta samu kanta tana cikin masu neman ilimi na addininta, tana fafutuka domin ta korewa kanta jahilci a cikin sha'anin al'amarin addini, to wallahi albishirinta, tana bisa hanya ta ƙwarai wadda zai jawo mata ƙauna da soyayya ta Allah subhanahu wata'ala. Fahimtar addini da aiki da abin da ka fahimta yana daga alama na kuɓutan bawa, yana daga alama da zai sa a shaidawa bawa cewa in Allah ya raida zai dace da alhusna, kyakkyawan sakamako da ƙari da Allah yake yi gobe kiyama. Fahimtar addini, ya ku ‘yan uwana, fahimtar addini ɗaya ne daga cikin sabubuka waɗanda suke sanya mutum ya san hukumce-hukumce da hukumci akan cikin al'amari. Zai sanya ka, zai sanya ki ki iya bambantawa tsakanin halal da haram. Idan mutum ya yi ilimi, yana aiki da ilimi, to za ki ga yana tsayuwa tsakanin abin da yake halal ne da haramu. Kuma wajen gabatar da abubuwa da Allah ya wajabta miki, idan kika yi ilimi a addini, za ki yi shi akan yanayi wanda yake mai kyawu. Kuma ko da za ki bar hanya, sai ki gani cewa kina tuba ga Allah subhanahu wata'ala da gaugawa akan abin da kika yi wanda baya da kyawu. Don haka ma Allah subhanahu wata'ala a cikin al'amari na ni'imomi da ya yi ma bayin shi, misali Annabi Dawud alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa hakika ya mishi ni'ima da ya fahimtar da shi a cikin wata mas'ala. Sanin mas'ala Annabi Suleiman, Allah ce fa fahamna ha Suleiman, muka fahimtar da Annabi Suleiman, wanda wannan ni'ima ce Allah ya baki dama ki fahimci wani abu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya kirayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka nemi Allah ya ƙara maka ilimi, ya ce wa qur rabbi.
وقل رب زدني علما.
Allah subhanahu wata'ala cewa yayi annabi ka ce Allah ya ƙara maka ilimi. Na haka aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita wannan addu'a: Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ani bima 'allamtani wa zidni ilma. Manzon Allah yake cewa Allahumma allimni ma yanfa'uni, ya Allah ka sanar da ni abin da zai amfane ni, wanfa'ani bima 'allamtani, ya Allah ka amfanar da ni da abin da ka sanar da ni, wa zidni ilma, ya Allah ka ƙara mini ilimi. Wannan addu'a ya zama ya kyautata ya zama muna yawan maimaita ta tsakaninmu musulmi ko musulma. Kada mu yi wannan sakaki da wannan addu'a da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana maimaitawa, yana Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ani bima 'allamtani wa zidni ilma. Ya ku ƴan uwana, ilimi yana daga cikin hikima Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yake ba wa'ansu bayin shi. Mutum ya zama ya fahimci addinin shi yana daga cikin hikima wanda Allah yake keɓantan bayi. Ba kowa ba ne ba yake da ƙoƙarin tsayawa domin ya fahimci addinin shi. Shi yasa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah shine yake ba da hikima wadda take wanzuwa zuwa ga ilimi kenan. Allah shine yake ba da hikima ga wanda ya ga dama. To duk wanda Allah ya bashi wannan hikima, fahimta, sanin ya dace, sanin ya kamata, wanda da ilimi ne ake samu. To Allah ya ce hakika an bashi alkhairi mai yawa, amma ba kowa ba ne ba yake tuna hakan sai masu hankali, in ji Allah. Da haka za ki gani a cikin gari masu harka ta ilimi ‘yan kaɗan ne, masu harka ta shiririta suna da yawa. Don wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ki ya ke uwa, Allah ya zaɓe ki ki zama kina da kishi, kina da takaici na cewa baki san addinin ki ba. Kina ƙoƙari domin fahimtar addinin ki. Don haka ya ku ‘yan uwana, mu yi karatu, mu koyi addininmu. Don yin karatu domin koyon addini, jin tsoron Allah yake sa mutum ya haka. Wanda baya jin tsoron Allah ba ruwan shi da cewa ya sami Allah ko ya yi daidai a tsakanin shi da Allah. Kawai yana nan sai gurace-gurace, ya yi ta gurace-gurace a nan duniya, sannan kuma haka ma gobe kiyama da yana ganin cewa idan aka tashi ba abin da zai faru. Tunda dai ya ji daɗi a nan duniya, duk abin da zai faru ya faru gobe kiyama gani yake cewa kamar wasa ne. To mai ilimi ya sani cewa ilimin shi yana nuna mai idan ya mutu ba bisa hali na ƙwarai ba, Allah zai azabtar da shi. Kuma ilimin shi zai karantar da shi domin yana neman nutsuwa da salama a gaban Allah, to dole ne kuma ya bautawa Allah, ya wa Allah abin da ya dace. Kenan yin ilimi don Allah, jin tsoron Allah yake kawo haka. Neman ilimi, ki tashi daga gidanki ki tafi makaranta, ko ki tashi daga wajen inda kike ki je neman ilimi a inda zaki, ko ki je a karantar da ke ilimi, wannan ibada ce mai girman gaske. Abinda kuma kika koya na ilimi ki je ki rinka maimaita shi, Ƙur'ani ne ki rinka buɗewa kina maimaita shi, matsayin shi kamar matsayin tasbihi ne. Matsayin shi kamar matsayin tasbihi ne. Sannan albahs, bincike akan al'amari na ilimi, matsayin shi kamar al'amari na jihadi ne. Kaman jihadi ne. Ladar bincike a cikin ilimi kaman jihadi ne. Koyar da ilimi ga wanda bai sani ba sadaka ce daga cikin sadaka. Sadaka ce daga cikin sadakoki da bayi suke. Ki ɗau ilimi ki ba wanda bai sani ba, ki karantar da wanda bata sani ba, sadaka ce daga cikin manya-manyan sadaka. Sannan yaɗa ilimi a cikin al'umma aiki ne na neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bawa yake samun kusanci. Sabida mi? Sabida da ilimi ne bawa yake iya gane halal, bawa yake iya gane haramu. Haka kuma ilimi haske ne da yake haska kanyawa mutane hanya ta shiga aljanna. Idan mutum ya samu ilimi, to da wannan ilimi yake iya fahimtar hanyar da za ta kai shi aljanna. Idan mutum baya da ilimi, to aljannan ma za ka gani kamar yana da shakka a kanta. Sannan haka da za ki shiga cikin kaɗaici, to ilimi ba zai bar ki ba ki kaɗaici. Idan mutum yana da ilimi, to ilimi ba zai bar shi ya kaɗaici ba. Ko da ke kaɗai ne, kina da abokin hira lokacin da ke zama ke kaɗai. Sannan kuma ilimi yana zama ma mutum garkuwa, garkuwa a cikin halin shi da yake cikin murna, sai ya tabbata murnan nan tashi ya kamata ya sarrafa ta cikin abin da Allah yake so. Idan ya shiga matsala, ilimi zai karatar da shi cewa idan ka shiga matsala ya ya kamata ka yi. Sannan wannan ilimi shine Makami da za mu iya yaƙan maƙiyanmu da shi. Sannan da a cikin jama'a abokanki kika zama mai ilimi, to za ki samu wata ƙawa, ado wanda sauran abokan naki ba su da shi. Allah yana ɗaga wa'ansu jama'a da wannan ilimi, sai ya sanya su zaɓaɓɓu, abin girmamawa, abin mutuntawa a cikin jama'a. Kowa yana so ya kokoyi ayyukansu. Sai ka ga mutunan da ba ya da, bai kai wannan matsayi ba, amma dalilin ilimi sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga al'amarin shi. Kaga cewa ana ganin kiman shi, ana ga darajar shi. Kai hatta mala'ikun Allah suna so su rinka zama da masu ilimi. Ba fa zama kaɗai ba ma, mala'ikun Allah idan mai ilimi ya fito, mai neman ilimi ya fito, za a yi wajen neman ilimin shi, fuka-fukansu suke shimfiɗawa domin ya taka, sabida mi? Jin daɗi da murna akan abin da yake. Sannan da zai wuce icce ko dutse ko menene ya wuce, ɗanye ne ko bushashe, suna neman mai gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta kihi da yake cikin ruwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce suna neman gafara ga wanda yake neman ilimi, sabida me? Ridan bima yasna, sabida raida da murna da suke yi akan abin da yake. Ilimi, ‘yan uwa, rayuwar zukata ne daga jahilci. Su zukata suna mutuwa idan jahilci ya musu kanta. To ilimi shine yake rayar da su. Sannan haka ilimi fitila ce, haske ne, ba gani ba ido kuru-kuru ba shine gani. A mutum ya samu ilimi wanda zai haskan ya mai abin da zai gani. So da yawa za ka ga mutum kamar yana gani, alhali bai ya gani. Don haka nan ne Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha.
ولقد ذرأنا لجهنم كثير من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. قل ادعوا شركاء أولئك كالأنعام بل هم أضل وأولئك هم الغافلون.
أولئك Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan aya ya ce hakika mun yi tanadi na waɗanda za su shiga jahannama. Allah ya kare mu daga jahannama. Wa'ansu jama'a ne Allah ya ce suna da zukata amma ba ta fahimtar komi. Ga zukatan Allah ya musu zuciya, amma zuciya ce ba ta zuciyar mutane ba. Ga idanuwa ƙuru-ƙuru tubarkalla, amma Allah ya ce ba sa ganin komi. Ga kunnuwa, amma kuma kunnuwa ne wanda ba sa sauraron komi. Ai Allah ya ce ula'ika kal an'am, wannan kaman dabbobi suke. Kai balhum adall, wallahi Allah ya ce gara dabbobi da su. Kaga ai taɗewa ya zama taɗewa. Idan kina tammahani ko kana tammahanin idanuwanka dan kana da idanuwa kuru-kuru, alhali idanuwan nan bakka amfani da su wajen sanin addininka, wallahi ka wulaƙanta idanuwanka. Tunda idon da ba za a iya zuwa ya karanto ma gaskiya ba domin ka bi ka tsira, to hakika ido ne wanda ya zama maka asara. Ai jaki ma yana da idanuwa. Idan kana da kunnuwa baka amfani da su wajen sauraron addininka, ilimi, hakika ka sani jaki ma yana da kunnuwa. Shi yasa Allah ya ce balhum adall, kai wa gara ma dabbobi da su. A wata ayar Allah yake ta fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce yayi makamta ba ta idanuwa bace ba. Makamta ita ce ta zukata. Idan zuciyar mutum ta makance, ya zama ba ruwan shi, bai san takaici ba, ba ruwan shi da koyan addinin shi, ba ruwan shi da bin Allah, to wannan shine makaho. Za ki samu wani makahon ya harrace Alkur'ani yana ibada shi fi sabila, ana ba makaho ba ne ba. Dan gobe kiyama idan aka tashi zai tashi da idanuwan shi kuma ya je aljanna ya huta. Masu idanuwan ga sunan za su tashi a nan duniya sun yi rayuwa kamar da idanuwa, amma gobe kiyama da yake sun yi nisa da al'amari na ilimi, ba su bi zikirin Allah ba, ba su bi Alƙur'ani ba, ba saurarawa ba hadisai na manzon Allah sallama, Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Qala rabbi.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kawar da kanshi akan ambatona, ba ruwan shi da harka ta ilimi, baya zuwa domin ya san ubangijin shi ya bautawa Allah kamar yadda ya dace, ana kiran shi zuwa ga Allah ya kiya, Allah ya ce wallahi zai yi rayuwa ta kunci, kuma gobe kiyama Allah zai tada shi makaho. Duk wanda ya zama cewa ya guji haraka ta fahimtar addini, haraka ta biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, haraka da za ta taimaka mai domin ya bauci Allah ya sabke yauni, Allah ya ce wallahi za mu tayar da shi gobe kiyama yana makaho. Zai tashi wai ya rinka rabbi lima hashartani a'ma, Allah dan mi ka tayar da ni makaho alhali a duniya na kasance ina gani. Sai Allah ya ce ai kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo, ga alqur'ani, ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ayoyi kauniya, ga sunan dai, fanasita hakamanci kamantar da kanka, ana cewa ka zo ka yi, ka zo ka yi, ka kiya. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka za a mantar da kai. Kenan kaga kin ga ilimi shine zai sanya ki ki zama kina da gani, gani mai ma'ana. Idan mutum kika zama kina cikin harka ta ilimi ta fahimtar addini, to za ki samu gani mai ma'ana. Sannan da wannan ilimi bawa yake samun ɗaukaka na daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala. A nan duniya Allah ya ɗaga matsayin shi, gobe kiyama Allah ya ɗaga matsayin shi. Kai mutum ya tsaya maki ta tunani a cikin al'amari na ilimi, wallahi ladanku kuna tashi kamar wanda ya azumi. Wanda zai rinka bincike akan al'amari na ilimi, yana ta tunani akan yaya zai fahimto wani a matsala daga cikin matsaloli na addinin shi, yana samun ladar wanda ya hana cikin shi abinci, ya hana cikin shi abin sha, ya riƙe kanshi da niyan bautawa Allah subhanahu wata'ala a azumi. Sannan haka da daddare ki tashi ki rinka karanta karatu na alkur'ani ko ki yi neman ilimi, wallahi kina samun ladar kamar wanda ya yi tsayuwa da daddare yana yin sallah. Da ilimi ne bawa yake gano hanyoyi na alkhairi irin su sada zumunta da sauran ayyuka masu ɗimbin yawa. Da ilimi ne bawa yake iya gane wannan halal ne, wannan haramu. Dan shi halal babu wani halal sai abin da Allah ya halalta, kuma babu haramu sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Kenan halal da haram duka wajen Allah ne. To idan mutum bai karanta ba, bai sani ba, ba zai sani ba. Sai kiga mutum ya kama, sai kiga kina ta aikata haramun, amma kina tamahanin cewa kina aikata halaliya ne. Sai gobe kiyama kin tashi, tunda baki nemi ilimi ba, ashe ke haramun kika aikata, kin ga kin sha, kin faɗi banza. Sai dai abu mai mahimmanci, duk lokacin da muka yi ilimi, mu yi aiki da wannan ilimi. Amfanin ilimi shine aiki da shi. To idan mutum ya zama yana ilimi kuma yana aiki da ilimin, to Allah zai albarkaci wannan ilimi nashi. Kuma Allah yana ba da ilimi ne ga waɗanda suke da rabon tsira. Wanda yake taɓaɓɓe, wanda baya tsira, Allah yana haramta mai ilimi tun a nan duniya. Wallahi ko ya samu ilimin, zaka ga ilimin bai amfane shi. Taɓaɓɓe fa bai amfani da ilimi. Don haka kada mu bari mu zama cewa muna da ilimi amma ba ma aiki da ilimi. Mu yi ilimi, mu karantar da yaranmu ilimin ilimi. In mun yi ilimi a matsayinmu na mata, mu karantar da mazanmu ma. Mu karantar da mazanmu. In maza ne, su karantar da matayensu, su karantar da yaransu, mu karantar da junanmu ilimi. Sabida shi ne mafificin zance. Yau za mu iya zama a fada ko a majalisa, mu share awanni muna hira, muna ba da zantuttuka, labaru na duniya. Alhali ga zance wanda ya yi alkhairi na duniya, wanda idan ke karantar ke ba da shi, in alkur'ani ne, duk harafi ɗaya kina da kyakkyawa 10. To kaga ai babu kaman ilimi na alkur'ani. Da haka yan uwa, mu karantar da ilimi. Kuma a cikin alkur'anin nan akwai waraka, akwai magani, akwai magani.
Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana maganunuwa na cututtukanmu, wadda babbar cuta ita ce cuta ta zuciya. To Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi magani ne na cutar zuciya. Da kina cikin matsala, za ki ɗauki Alƙur'ani, ki yi arwalla, ki karanta Alƙur'ani, sai Allah ya tahiyar miki da matsalar nan take. Ta haka yan uwa, fahimtar ilimi na addini da koyon ilimi da maimaita shi, hakika rabautanmu yana cikin shi. A cikin ilimi na addini ko a cikin Alƙur'ani za mu samu labaru waɗanda suke tatattu, labari wanda ba na ƙarya ba, labari na gaskiya wanda Allah subhanahu wata'ala ya shine ya sani, shi ya sa aka yi, kuma Allah subhanahu wata'ala yake labarta mana da kanshi. Idan ana karanta mana Alƙur'ani, to ‘yan uwa, mu yi shiru mu saurara. Allah ya ce za mu rabauta. Allah ya ce fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ya ce idan ana karanta muku Alƙur'ani, ku yi shiru ku saurara. Idan kuka yi haka, Allah subhanahu wata'ala zai rahamce ku. An rawaito hadisi daga Amirul Mu'minin Ali radiyallahu anhu, yake cewa annasu salasa, mutane kala uku ne, mutum kala uku ne suke rayuwa a nan duniya, babu na hudunsu. Mutum kala uku ne suke rayuwa a nan duniya, babu na hudunsu. Na farkon shine alimun rabbani, malami, malamin Allah, malami wanda yake malamin Allah, mutum ne ya yi ilimi, yana nan kuma yana karantar da mutane. Wannan shine mutum na farko, kuma yana yi dan Allah, yana yi kamar yadda Allah yake so. Mutum na biyu shine muta'allimun ala sabilin najah, mai neman ilimi, yana neman ilimi shi, yana neman hanya da zai tsira. Sai na ukun su shine wanda yake gashi na yana harwagiya, ko mai ilimi wanda bai karantarwa, bai aiki da ilimin shi, ko kuma jahili ma, bakin jahili, bai karatun, bai harka ta addini. To wa'annan mutane guda uku su ne suke rayuwa a nan duniya. In ma ki zama cikin malamai wanda ke karantar da 'yan uwanki, kin yi ilimin ke, yanzu kina nan kina karantarwa, ko ki zama cikin ɗalibai waɗanda suke neman hanyar da za su tsira. Idan ke ga zama na ukun nan, wallahi kin hallaka. Ki zama ke ba malama ba, kuma ke ba ɗaliba ba, ko ki zama mai ilimi amma ba mai karantarwa ba, ba mai aiki da iliminta ba, ko ki zama jahila kuma bakya neman sani a cikin al'amari na addininki, kina bin son ranki, to haƙiƙa kin shiga cikin matsala, kin shiga uku, kin lalace, in ji Malam Bahaushe. Kenan mutum ya zama imma na farkon ya ida sa ilimin, yana ta yi, yana ta ƙoƙarin bincike, yana karantar da mutane, ko ki zama ɗaliba mai neman ilimi. Dan ɗalibi wanda yake neman ilimi ya ishe shi daraja, mutum ya faɗi Allah ya ɗauki rayuwar shi a bisa hanyar neman ilimi, wannan shi ma babbar daraja ce. Babbar daraja ce a ce yau kina haraka ta ilimi, Allah ya ɗauki rayuwarki. Babbar daraja ce. Allah zai isar da ki manufarki. Ko da baki isa ba, baki zama malama ba, Allah subhanahu wata'ala zai isar da ki zuwa ga abin da kike buƙata. ‘Yan uwa, ilimi yana da daraja. Neman ilimi na addini yana da matsayi da falala a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, Allah yana gadar da wannan ilimi ne zuwa ga bayi da yake zaɓa. Allah yana gadar da ilimi ne zuwa ga bayi da ya zaɓa. Allah yake zaɓa a cikin bayin shi wa'ansun, sai Allah ya sanar da su ilimi. Shi da Allah ce summa aurasana alkitaba alladhina istafaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Ubangiji subhanahu wata'ala ce thumma aurasana, sannan Allah ya ce muka gadar da wannan littafi alladhina istafaina min ibadina, muka gadar da shi zuwa ga waɗanda muka zaɓa daga bayinmu. Kenan mu yi ta roƙon Allah, Allah ka zaɓe mu daga cikin bayinka da za ka gadar ma da Alƙur'ani, masu karanta Alƙur'ani, masu riƙo da Alƙur'ani, masu aiki da Alƙur'ani.
Saboda zaɓi ne na Allah, Allah ya zaɓo ki daga cikin bayin shi masu ɗimbin yawa, Allah ya damƙa miki wannan ilimi, wallahi babbar daraja ce. A wata ayar Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bari dai huwa ayatun, wa'annan ayoyi ne sabkakakku daga wajen Allah wanda Allah ya jefa su ya adana su fi sudurin lazina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba ilimi, malumai zababbun Allah da Allah ya ba su su adana a cikin zukatansu, Allah ya jefa wannan ayoyi suke riƙe da su. A wani waje Allah cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan aya cewa shahidallah, Allah ya shaida annahu la ilaha illa, babu abun bautawa bisa cancanta sai shi, wal mala'ika, Allah ce mala'iku ma sun canza sun shaida, wa ulul ilmi, sai Allah ce da ma'abuta ilimi. Allah yana bayani akan shi da mala'iku sai ya kawo mi ma'abuta ilimi, domin a nuna mana daraja na ma'abuta ilimi, daraja na masu koyan addininsu, daraja ce mai girman gaske. Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kai sani dai masu jin tsoron Allah daga cikin bayin shi su ne malumai, inji Allah subhanahu wataala. Masu ilimi su ne suke jin tsoron Allah. Jahili ba jin tsoron Allah. Jahili ba yanda za a yi ya ji tsoron Allah, saboda jahili mamaci ne, mamaci kuma bai amfani. Don haka ne ba amfani a cikin rayuwar jahili. Kadda ki bari, kadda ki bari ki rayuwa ta jahilci. Duk yanda za ki yi, kada shaidani ya ruɗe ki ya ce shekarunki sun kai shekara 50, 40, 60 ba za ki iya ba. Wallahi za ki iya. Ki yi dai, ki yi ta bakin ƙoƙarinki. Allah subhanahu wata'ala ya san niyyarki, kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai ɓata aikinki ba. Don haka mu yi tun muna ƙanƙana, idan wannan dama ta kubuce muna, mu yi kuma ko bayan mun girma, Allah bai ya lalata ayyukanmu. Don rayuwa ta jahilci daidai da segon guda ɗaya ba ta da amfani, kuma ɗan adam sai ya yi nadama a kanta. Sannan kuma haka Allah a wata ayar ya ƙara gaya muna matsayin masu ilimi. Allah ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah ya ce yana ɗaga matsayin waɗanda suka yi imani a cikinku, sannan haka matsayin waɗanda suke da ilimi Allah ya ce yana can sama, darajar su tana can sama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai, ayoyi suna da yawa waɗanda idan muka ce za mu rinka ambato su, waɗanda suke bayani akan matsayi da daraja ta masu ilimi, wallahi suna da yawa. Daga cikin hadisai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamis fihi ilman, duk wanda ya tsaga wata hanya, duk wanda ya bi wata hanya wadda a wannan hanya yake neman ilimi, yana neman ilimi na addinin shi, yana so ya fahimci addinin shi, Allah ya ce, manzo Allah ya ce sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sawwaka ma hanya ta shiga aljanna. Idan kika gyara hanya, idan kika ɗauki hanya ta neman ilimi, dalilin wannan hanya Allah subhanahu wata'ala zai miki buɗi na shiga gidan aljanna. Kenan kin ga ya ishe ki daraja a ce yau saura kwana ɗaya a rayuwarki, sai ya zama yau kika koma makaranta, kika kama hanya zaki tafi makaranta neman iliminki, ashe yau ne zaki rasu, kin kama hanya ne na tafiya aljanna kika mutu. To kuma shi Allah subhanahu wata'ala shine babban mai ihsani, mai kyautatawa. Idan kai aiki ɗan kaɗan, Allah ya gani yake, sai ya girmama aikin nan naki, sai Allah ya matsar da ke zuwa ga abin da ke buƙata. Manzo Allah ya ce man salaka tariqan, duk wanda ya bi hanya, yaltamis fihi ilman, yana neman ilimi a ciki, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allah zai sauwake ma hanyar shiga aljanna da wannan ilimi. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ulama'a warasatul anbiya. Lalle su malumai magadan annabawa ne. Malumai masu ilimi, masu fahimtar addinin su magadan annabawa ne. Su kuma annabawa Mun sani manzo Allah ya ce lam yuwarrisu dirhaman dinaran wala dirhama. Basu bar dinari ba, ba su bar dirhami ba, innama warrasul ilma. Malamai abin da suka, annabawa abin da suka bari a duniya shine ilimi. Kenan duk wanda ya kama haraka ta ilimi, gadon annabawa ne yake nema. Yau za ki yi ta kunhon baki daga nan ki tashi ki tafi Zandar, ki tafi Name neman gadon babanki. To ga gadon annabawa a nan, ba kin tafi ko ina ba, shine ilimi. In dai kina masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai kai masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, zai hana kai ilimi? Kana cewa kai masoyin manzon Allah ne, baka ilimi, amma babanka idan zai mutu ya bar gado na shanu uku, za ka yi ta fafutuka sai ka samu wannan gadon. Ga gadon annabawa ba ruwanka, kullum kana wucewa akan shi, ka ki nema ko so ɗaya. Kaga gadon annabawa shine me? Ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to faman akhazahu, kuma duk wanda yayi riko da wannan gado, akhadha bi hazzin wafir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi riko da babban rabo, ya ɗauki babban kashi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da za ki rasa gadon babanki da ya mutu ya bar miliyoyuka, a ce kina da ilimi, kin samu gado wanda ya fi kowane alkhairi, shine gadon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka ilimi ba abun watsi ba ne ba. Ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa da suke mana bayani akan falala da ilimi, na ilimi, wanda a hankali ma mu duka mun da cewa ilimi daraja ne. A hankali mun da cewa ilimi daraja ne. Kullum muna gayawa a nan garin ba wani wanda zai ji ana kira a lasifika ana neman jahili, ana neman jahili, wani ya je, ba wanda za ya. Amma da za a ce malam ko malama, kina tsakanta ya ce malama, sai kaga ku 10 kun juyo. Kuma tare da za a ce wala Allah duk cikin wa'annan za su yo da wuya a samu malama guda ɗaya. Wala Allah wata makaranta ma ba taɓa zuwa ba, ba ta iya riƙe Alƙur'ani daidai ma. Amma idan aka ce mata malama, za ta amsa ta ji daɗi. Idan aka ce mai malam, zai amsa ya ji daɗi. Wala Allah idan aka bashi Ƙur'ani, ba zai iya riƙe Ƙur'ani daidai ba. Kenan mun raida cewa ilimi daraja ne, to amma kuma ya aka yi muke gudun ilimi, ban ma yin ilimi, ban ma fahimtar addini, ban ma zuwa mu koyi addini mu domin bautawa Allah subhanahu wataala? Yau mun wayi gari jama'a da yawa daga cikin mutane, mutane da yawa, yau mun wayi gari mun guji ilimi na shari'a, ilimi na addini. Idan ka zo ka iske an bar ma yara sai mata, an bar wa yara sai mata. Yana da kyawu mu karantar da yara mutum suna kankana, amma kai uba da ake rubuta ma lada da zunubi, ka sani cewa fa kai ma akwai muhimmanci kai ilimin nan. Bal ma wajibi ne kai ilimi wanda zai sanar da kai yadda zaka bauta wa Allah subhanahu wataala. Sai ga mutum yana da ƙoƙari wajen koro yaran shi makaranta, amma shi baya iya zuwa makaranta. Wannan wallahi tawaya ce a cikin rayuwar musulmi. Wa'ansu kuma yanda suke fahimtar shi ilimin addini, baka samun rayuwa, baka samun sefa, baka samun mai aku, ba a samun sefa ko naira a cikin ilimi na addini. Don haka nan sai ya zama sun shagaltu da wani ilimi wanda shi ana iya samun kuɗi a ciki, ana iya samun rayuwa a ciki. Wannan kuma ilimi da zai iya fahimtar da su Allah, da za su iya bautawa Allah subhanahu wata'ala, sai suka wulaƙanta shi, suka lalata shi. Sai ya zama suna da lokuta ma waɗanda za su iya amfani da su daga bayan ayyukansu domin su koyi addinin, sai ya zama suna ganin ilimi ne wanda bai da amfani. Sai ya zama an koma ana wata rayuwa wadda rayuwa cewa da batta da kyawu, ƙarshenta kuma ba zai mana kyawu ga baki ɗaya ba. Da haka yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ga baki ɗayan mu. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe ilimi, mu koyi addininmu, mu fahimci addininmu, mu je mu zamna gaban malamai mu yi karatu. Wallahi wannan rayuwa tamu ta yau, yanda muka faɗa farkon matashiyar karatu, yanda lokaci yake gudu, wallahi za mu yi nadaman duk lokaci sai wani ɗaya da muka ɓata wanda ba muka yi shi ba don Allah ba. Duk sai wani ɗaya wanda muka ɓata ba a hanyar Allah ba, wallahi za mu yi nadaman shi. Za mu yi nadama mu ce dama Allah subhanahu wata'ala an maida mu duniya domin mu ribanci wannan lokaci da muka lalata.
Ta haka ‘yar uwa, kakki raida, kakki raida ki zama cikin waɗanda za su rinka lalata ayyukansu. Kakki raida ki zama cikin waɗanda za su rinka ɓata lokutansu. Kada ki raida rayuwarki ta zo ƙarshe baki fahimci komi a cikin addininki ba. Wallahi idan kika yi haka, kika tashi gobe kiyama, Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ki, ya sa mala'iku a cikin kabari suka tambaye ki, aka ce miki man rabbuki, kika ce wallahi baki sani ba. Wallahi ba za ki ba da wannan, ba uzuri ba ne ba, uzuri ne wanda ba karɓaɓɓe ba a wajen Allah. Mala'ikun za su ce miki baki sani ba kuma baki nema baki sani, baki sani ba kuma baki nema baki sani. Allah zai yi kira daga sama ya ce ma mala'ikun nan ƙarya take yi, kuma ta shimfiɗa ta wuta, ku azabtar min da ita a cikin kabari. Dalilin mi? Dalilin kin yi ragaita, kin yi watsi da abin da ya dace. Don haka mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen samun ilimi mai amfani da za mu bauta mai. Mu yawaita addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu, wanda ya kasance yana yawanta aiwatar da ita: Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ani bima 'allamtani wa zidni ilma. Ganin ba mu fara karatun da gaugawa ba, na ga kuma lokaci ya tafi, ina ga kamar ana rubuta tambayoyi. Nake so in ɗan taƙaita karatu sai mu amsa tambayoyin insha Allah. A taƙaice dai abin da muke so mu yi ishara zuwa gare shi shine, ‘yan uwa, darurar a irin wannan lokaci mu kama harka ta ilimi ta fahimtar addini. Mu koma makaranta gabaki ɗaya, mu koma karatu, mu koyi addininmu domin mu bautawa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kan ilimi. Dan bauta ta jahilci ba za ta amfane mu ba. Allah ya ce mu san shi kafin mu bauta mai. Duk ibada da za mu yi, mu yi ta cikin ilimi. Mu yi ta cikin ilimi, kada mu yi ibada cikin jahilci. Yau za ka ga komi idan za mu yi muna ƙoƙarin mu iya shi. Amma banda ibada, sai ka ga wani lattijo ne ya kai shekara 50, idan ya zo yana sallah, wallahi sai ka mai hawaye idan kana da tausayi. Yanda yake wulaƙanta sallah, bai iya ba, kuma ba zai iya zamna ba domin ya koya. Wata lattijiya ce haka, bata iya tada sallah ba ma. Bata iya tada sallah ba ma. Kawai idan ta zo ta yi wani abubuwan ta, ta yi wani surutunta, to kawai da hannu ta fara dungurawa, shikenan daga nan da ta yi sallama, ta yi da sallah. To kaga wannan ai rayuwa tana buƙatar gyara. A irin wannan rayuwa Allah subhanahu wata'ala bawa ya haɗu da Allah, ai sai idan Allah subhanahu wata'ala ya gyara mai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara mu daga baki ɗaya. A ƙarshe ‘yan uwa, mu kama hannun yaranmu. Wannan haraka ta ilimi na koyon addini, wallahi shine abin da Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Idan muka yi sakaki da shi a cikin al'amari na yaranmu, to Allah subhanahu wata'ala zai bincike mu kuma ya mana hisabi akai, ya sa kan ya mana. Idan muka yi aiki na ƙwarai, muka tarbiyyantar da yaranmu, muka kama musu, suka yi addini, suka yi ilimin nan, suka yi addini, suka zama yaran ƙwarai, wallahi ko bayan mun bar duniyar nan muna kwance kabarukan mu, Allah zai rinka kwararo muna da lada na aiki tarbiyya da muka yi wa yaranmu, suna muna addu'o'i. Kenan babban jari ne ya zama cewa kin tsaya fafutuka wajen tsaida yaranki a cikin al'amari na fahimtar ilimi domin su bautawa Allah komen baya ko ba koya bayan rayuwarki su daga hannu su ce Allah ka gafarta ma ma'aikiyanmu. Yana daga cikin ayyuka da yake iske bawa ko baya bar duniyar nan. Yaronki na ƙwarai da kika bari a duniya wanda ke ba tarbiyya, ya san ya kamata, wanda zai zo ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka gafarta ma mahaifiyata. Wannan babban uzuri ne, babban jari ne wallahi kika bari a duniya. Sai kina zanne sai kiga an kawo miki wata lada sanho guda ɗaya, sai ki tambaya wannan lada fa, sai a ce ai yaron ki ne wanda kika bari ya miki addu'a, Allah ya maido miki lada ya kawo miki ta haka. To me kika rasa? Da haka yan uwa, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wajen fahimtar addinin mu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani. Idan akwai tambayoyi sai mu amsa, idan babu kuma